Wannan matashi da kuke gani ɗan ƙasan Koriya ne, ya musulunta. Dalilin musuluntansa ya sa mamansa ta musulunta, sannan ya sa sauran mutanen gari ma da suke da alaƙa da shi suka kama amsan musulunci. Kun san me dalili? Tun da ya musulunta sai maman shi ta lura halayyarsa ya canza. Ta ga tarbiyyarsa da irin mafi kyawun mu'amala da yake yi ya ƙaru. Al'amura da zai zamanto wani al'amari ne da yake iya jawo hankalin ɗan adam ya yarda da shi, ta ga ya ƙaru tare da shi. Ta ga wasu sababbin ɗabi'u wanda suke abin ban mamaki, abin burgewa tare da wannan matashi. Sai ta kira shi. Ta ce, me yasa na ga ɗabi'unka sun zama na ban mamaki kuma sun zama abin burgewa wanda da ban san ka da su ba? Shikenan sai ya ce, dalilin musuluncin nan ne, duk abin da kika ga ina yi mai kyau yanzu, wannan addinin shi ya koyar da ni shi. Daga nan shikenan ta ce, wannan addini? Sai ya ce eh. Daga nan sai ta ce ita ma za ta musulunta. Dalilin wannan ɗabi'un kuwa sai ta musulunta. Mutanensa su ma haka. Yanzu gashi ne ya je ya koyi karatun addini, kuma gashi yanzu ya zama sanadiyya na yaɗuwan addini a yankinsu. Abin da nake so ku gane shi ne, mai yiwuwa wannan tsohuwa mahaifiyarsa kenan ta sha jin labarin musulunci. Mai yiwuwa ta sha jin labarin ana sallah, amma bai taɓa burge ta ba. Mai yiwuwa ta sha jin labari ana azumi, amma bai taɓa burge ta ba. Mai yiwuwa ta sha jin labarin ana aikin hajji, amma aikin hajjin bai taɓa burge ta ba. Mai yiwuwa ta sha jin labarin ana sallan idi babba da ƙarama, wannan bai burge ta ba. Amma wani abu wanda yake a mu'amalance na kyawun ɗabi'u sai ya burge ta, kuma sai ta karɓi musulunci. Da wannan sai mu fahimci aya da hadisi guda biyu da Allah ya ce, wa innaka la'ala khulqin azim, kai manzon Allah kana kan kyawun ɗabi'u. Manzon Allah ya ce, bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni dai domin in cika guraben kyawun ɗabi'u. Dan ka fahimci ashe kyawun ɗabi'u wani gagarumin makami ne da yake jawo maƙiyin Allah, maƙiyin addini ya zama masoyinsa. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa ku kira mutane zuwa ga musulunci ba tare da kun ɗaga murya ba. Yace abin da nake nufi shine ku kira mutane da kyawun ɗabi'unku. A mafi aksari na mutanen da suka musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kyawun ɗabi'unsu ne. Kyawun ɗabi'unsu yasa suka musulunta. Har ta kai ga dalilin da yasa aka sa masa suna Al-Amin, amintacce. Menene amintacce? A lokacin da suka sa masa suna Al-Amin, ba a fara yi masa wahayi, bai ma zama annabin Allah ba, amma suka ce radina bil amin, wanda sunayensa yana daga cikin sunaye da yake da shi shine Al-Amin. Suwa suka sa masa wannan sunayen? Mushrikai. Saboda amintacce ne, mutum ne da ya zama mai kyawun ɗabi'u, wanda ba mai ɗabi'u irin na manzon Allah. Ashe za mu fahimci cewa wa'innan ɗabi'u su ne manyan makaman da ke sa mutum ya fahimci addini. Amma wa'innan sallar da muke suna ganin muna yi, amma wannan bai attracting attention nasu shiga musulunci ba. To mu sani kyawun ɗabi'unmu yana wakiltar musulunci ne a mafi yawancin mu'amalarmu da wanda ba musulmi ba. Daga lokacin da suka samu mummunan mu'amala tare da musulmi, to za su hukunta shi, su kuma hukunta addininsa da wannan. Ci addinin musulmai haka suke, ai addinin musuluncin ma ba addini ba ne. Amma kyawun ɗabi'u wannan wani abu ne wanda yake taimako wajen yaɗa addinin musulunci. Shi yasa za mu ga Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda wannan ya tuna min da kissansa, wanda ya zama sanadiyyar musuluntar mahaifiyarsa. A inda mahaifiyarta ta zama, mahaifiyar Abu Huraira, sahabin manzon Allah, ta zama mai kyamar addinin musulunci, mai faɗa da musulunci. Har wata rana ta kai koma gida yana mamansa wa'azi ta musulunta, ta faɗi mummunan magana mara daɗi kan annabi. Abu Huraira ya je gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya daga hannu yana cewa, ya Allah ka shirye mahaifiyar Abu Huraira, Allah ka shirye mahaifiyar Abu Huraira. Kaga annabi bai mata addu'a Allah ya yi mata kaza ba, sai mata addu'an shirya.
Saboda Annabi ya ce bashiru wala tunfiru. Ku dinga jawo mutane zuwa ga addini, kar ku kore su. Daga nan ne sai koma gida, sai tadda mahaifiyar shi ta musulunta. Menene ya kai daɗin wannan? Duka wannan yana ƙarƙashin almakarimul akhlaq, kyawun ɗabi'u. In za ka yi kasuwanci, ka yi gaskiya. In za ka yi mu'amala, ka yi gaskiya. Alƙawari ka cika, amana ka kiyaye. Duk wannan wani al'amari ne da yake tabbatar da nagartar musulmi. Shi yasa za mu ga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kyawun ɗabi'u yana sa mutum ya samu daraja a lahira, darajan da mai sallar dare da mai azumin nafila ba sa samun su. Domin ya duba a lahira ya ce ya ga mafi yawancin abin da ke cika ma'auni shine da kyawun ɗabi'u. Ashe kyawun ɗabi'u makami ne, ashe wani gagarumin aiki ne wanda muka rena. Da haka za ka iya samun mutum a yau yana kula da sallah da azumin nafila, amma in kai mu'amala da shi sai ka yi kuka. Mutum ne mai addini, amma da zaran ka kusance shi sai ka yi da ka sani. To an fi ba mu wa'incan ɗin muhimmanci duk da suna da muhimmanci. To amma an manta wannan al'amari da zai taimake ka wajen isa zuwa ga Allah a mafi kololuwar daraja. Me yasa suke da daraja? Saboda sallar ka kai kaɗai ke take amfana, azumin ka kai kaɗai take amfana, zakkanka ko kuma mu ce hajjin ka kai kaɗai take amfana. So amma kyawun ɗabi'unka yana amfanan har dabbobi. Ba wai kai kaɗai yake amfana ba. Mafi kyawun ɗabi'a, mafi ƙanƙantan kyawun ɗabi'a shine ko in baka amfanar da mutane ba kaka cutar da su. Amma mu mun sani cewa al'amari yana da matuƙar wahala a rayuwar nan. Ya zama kai baka cutar ba kuma ba a cutar da kai ba. Wannan wata ni'ima ce da Allah baya haɗa wa mutum ɗaya shi. Dole in baka cutar ba za a cutar da kai, dole in ka cutar in ba a cutar da kai ba zai ka cutar da wani. To mu auna wannan abin kuma mu ɗora su akan mizani, ya zama na cewa mun ɗora su akan matakin da zai kai mu zuwa gawa samun rabuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. So muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu ya kuma sanya wannan ayyuka namu a mizani. Assalamu alaikum wa
Allah ce duk wanda ya zama damuwarsa shine ya samu lahira, Allah ya ce to za mu ƙara mashi sama da abin da yake buƙata. Ma'ana a duniya mu bashi abin da yake buƙata, a lahira mu bashi sama da abin da yake buƙata. Amma mutumin da ya zama duniya ce damuwar shi, to Allah ya ce to ya tabbata in muka bashi duniya ba yi da rabo a lahira. Allah ka tsare mu. To kaga al-ihsan kenan shine ta fuskar kyautata ibada, yin ta yadda ya kamata. Misali ga azumin Ramadan na tunkaran mu, kaga shi ma ihsan na shiga cikin sa. Akwai abubuwan da ake so mai azumin ya kiyaye da abubuwan da ake so kuma ya bari ko kuma ya yi. So in mutum bai kiyaye ba to zai yi azumi amma babu ihsan. An fahimta? To idan mun duba wannan za mu gane ashe kaga sakamakon sa yana da yawa. Daga cikin sakamakon shine akwai shiga aljanna kuma akwai ganin Allah. Allah ya ce wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Fuska za su yi haske kuma za su ga ubangijinsu. Allah ya sa muna cikin wayanda za mu ga Allah. Sai ce qala fa akbirni anis sa'a, ka ba labari game da kiyama ko? To kaga kiyama sanin ta sai Allah. Sai annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Wanda ake tambaya ai bai fi mai tambayan sani ba. Ma'ana ni da kai dukkaninmu ba mu da ilimin tashin kiyama. Mala'ika Jibril bai san yaushe za a tashi kiyama ba, haka nan shi ma annabi bai sani ba. An fahimci abin da kyau? Domin sha'anin kiyama abu ne mai nauyin gaske. Ba wanda zai gaya maka shekarar da aka yi duniya, babu shi. Kuma ba wanda ya isa ya gaya maka yaushe za a tashe ta. Dan ka fahimci ilimi sai Ubangiji. Sai sa ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Yaushe aka halicci duniya ba wanda zai gaya maka. Yaushe za ta tashi ba wanda zai gaya maka. So amma gashi shi shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk da bai san yaushe za ta tashi kiyama ba, amma yana faɗin alamominta. Sai sa aka ce mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuha illa Allah. Abubuwa guda biyar ne Allah ya tattare su, ba wanda ya isa yayi takamar ya san su sai Ubangiji. Har Annabi Muhammad bai san su ba.
Wannan kuma ba na ƙasa ba ce face daraja ce don ya nuna maka manzon Allah bawan Allah ne. Domin ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, ba wanda ke da ilimin kiyama sai Allah. Wa yunazzilu gaisa, ba wanda yake da ilimin yaushe ruwan sama zai sauka da bayan ɗaukewarsa da adadin da abin da za a sauka na yawan ruwan saman, ba wanda ya san wannan sai Allah. Abu na wato ainihin uku, ya alamu ma fil arham, babu wanda ya san me ke cikin mahaifa sai Allah. Ba abin da za ka iya bayarwa na labari game da me mahaifa ya kunsa. Wani zai ce to ai an scanning an gane ɗan biyu ne ko ɗan uku ne ko ɗan huɗu ne, ko kuma a'a an gano mace ne ko namiji ne. Allah bai da damuwa da wannan. Gaya mana me halittan ta kunsa, yawan arzikinta, kwanakin da za ta yi a duniya, gaya mana. Kun fahimci abin da kyau? Ba wanda zai gaya maka wannan abin da ke cikin mahaifa, mahaifan mace, na namiji ne ko mace, gano shi wannan ba ita ba ilimi ba ne, ganowan ba ilimi ba ne. Amma gaya mana kwana nawa zai a duniya, shekara nawa zai yi, sannan talaka ne ko mai kuɗi ne, ba wanda zai gaya ma wannan sai Allah. Kowane halitta sirrinta na hannun Ubangiji. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za me taksibu gada. Rai bata san me zai faru da ita gobe ba. Lissafi kake, amma asalin me zai faru da kai shi Allah ya tsara. An fahimci abin da kyau? Wannan ilimi ne da ya takaici Ubangiji shi kadai. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wanda yake da lissafin ina zai mutu. Babu, ba wani mutum da ya isa ya gano maka wannan. To wannan ilimi ya takaita ga Allah ne shi kadai.